لقد سمع الله قول الذين قالوا.
Wanda za a ƙona ɗin, haƙorinsa kaɗai, haƙorinsa ya fi mul 7. Saboda wanta wani Ubangiji ya tanadi azaba, shine sami'a, ya tanadi azaba saboda mai ta ƙaunar lazina ƙalu, ta faɗar waɗanda suka ce inna laha faƙirin wa nahnu aganiya, Allah matalauci ne mu ne wadatattu. To ya riga ya shirya azaba akan wannan. Ba san uba ne irin wanda za a ce ji haka, shine fassararsa. Ya tanadi azaba akan faɗar wanda suka ce Allah talaka ne kuma su ne masu arziki. Humul yahudu, su ne Yahudawa. Lamma nazala man zalla zai yuqridu Allah qaradan hasana, wane ne zai wa Allah, zai ba wa Allah bashi ko rance rance wanda yake kyakkyawa. Wannan aya da ta sauka cikin suratul baqara, sai suka ce law kana ganiyan mastaqaradana, da mawadaci ne da bai nemi rance a gurinmu ba. To sai ya ce wa ma'ana sam'ihi, ma'anar sam'u ɗin ne shine addalahumul iqaba alai, kamar yadda na fassara. Fassara ta kenan, sami'a shine ya tanadi ukuba saboda wannan magana. Sanaka tubu ma qalu, da sannu za mu umarci a rubuta abin da suka faɗa, fi suhufi amalihim, a cikin takaddun ayyukansu, liyujazu alaihi, domin a saka musu akai. Iz huwa kufrun billahi, abin da suka yi kafirci ne ga Allah, wasu hiza'un bil qur'ani war rasul, da kuma izgili ga qur'ani da kuma izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walizalika nazamahu ma qatl al anbiya, saboda haka Allah ya sa su a ziri, wato ziri ɗaya tare da kashe annabawa. Da wannan kalmar da kashe annabawa a ziri ɗaya suke, bi qaulihi wa qatalahumul anbiya, da faɗarsa shine naktubu qatalahumul anbiya, za mu rubuta kashe wanda suke wa annabawa bi gairi haƙƙin, ba tare da wani hujja ba, ba tare da haƙƙi ba, ba tare da gaskiya ba, sai kawai shishigi. In an samu annabi kawai sai su kashe shi ko kuma su kore shi daga ƙasa. Ya ce tambihun ala anna qawlahum haza laysa awwala jarimatin irtakabuha, faɗakarwa ne akan cewa wannan kalmar tasu inna laha faqirun wa nahnu aganiya ba shine farkon laifi ba da suka taɓa yi. Wa anna man istara ala qatl al-anbiya'i, wanda yi ƙarfin hali, yi ƙarfin rai ya kashe annabawa, lam yustab'ad minhu amsalu hazil qawl, ba za a mamakin irin wannan kalma in ta fito daga bakinsa ba. Shine abin da Allah yake nuna mana kenan. Wanda yake kashe annabawa in ya zo ya ce Allah matalauci ne, su ne mawadata, ba za a yi mamaki ba dama. Wannan ƙulu lahum fil akhirati ala lisanil mala'ika, za mu gaya musu a lahira a bisa harshen mala'iku, zuqu azabal hariqi, waɗanɗana azabar ƙuna, azabar ƙonawa, ay al'azabul muharrik, azaba mai ƙonawa, wa huwa naru, ita ce wuta, ta haruƙu ahadahum fil yawmi 70,000 marra. Na lillahi, za ta ƙona ɗaya daga cikinsu a kowane wuni so 70,000. Shi fa wanda za a ƙona ɗin, haƙorinsa kaɗai, haƙorinsa ya fi mul 7. Saboda wanta wannan wuta ai ba za ta ci jiki irin nama wannan ba, sai an mai da su gima-gima, dun duniyarsa ta fi dutsen Uhudu. To wannan wuta irinsa take ci, sai an mai da shi haka, za ta lallasa shi, ta ƙone shi. Kullama na da jajjalo duhun baddannahum juludan gaira hali ya zuƙul asa, sai ta ƙone fata kaf, sai sake masa sabuwa. A kullum sai an ƙona shi so 70,000. Kuma kowanne akwai irin nau'in inda ake mara azaba. Ita wuta, wanda isan ilimin wuta, likitan fata, Cewa ita wuta akwai wata ƙa'ida da ake kiranta ƙa'idatu tis, ƙa'idatu tus'i, ƙa'ida tara, shine the rule of nine da turanci, the rule of nine shine jikin mutum ɗan a aune ike, yana da fasantaji 100 tun daga kansa zuwa fuska, daga wuya zuwa maƙogwaro, labba, daga nan zuwa cibiya zuwa mara, sannan hannunsa na dama daga kafaɗa zuwa 'yan yatsu, na hagu haka, ƙafarsa daga mazaunansa zuwa tafin ƙafa, kowanne a aune yake, akwai inda yake tara, akwai inda yake 19, abin nan tara sau biyu in ka auna shi sai ka ga ya zama 100 bisa 100. To ko ina akwai inda ifi ciwo. Kai ƙunansa mugun ƙuna ne, fuska ƙunanta mugun ƙuna ne, sannan zuciya ƙunanta mugun ƙuna ne, sannan ƙunan ruwan zafi kuma daban, ƙunan wuta daban, ƙunan man gero kuma daban. Saboda haka Ubangiji duk sai ya ware. Akwai wata ke lawahatul bashar, fata kai take kama sai ta ƙone shi, likitan fata shi ya san bala'in ƙuna ya kama kai. Sannan akwai wadda ya ce tarfahu wujuhahumun nar, fuskar take kama ta cinye. Akwai kuma taɗalewa alal af'ida, zuciya take lasa, ita kuma ita ce mai ƙarfin wuta irin na lantarki, ke ta hana ta vibration. Ko ina an ware shi inda zai zata yi. Sannan wa'insu kuma yusabi min fawqihim, min fawqi ru'usihim alhamim, za a dinga zabgo musu ruwan zafi kuma ya ragargaza su, wani kuma a ce su sha. In an sashi shan ruwan zafi, ka san duk abu mai zafi kana kai shi suke baka ji, to amma suna su sai ya haifa musu da ƙwarsa, nan da nan kayan ciki kuma ya riɓe kuma ya fara soma ɗoyi. Haka za a yi ta yi ba ƙaƙƙautawa. Zuƙu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana ba abin da zan ƙara muku sai azaba. To Allah ya ce haka zai ce a yi musu, a narke a ƙara, narke a ƙara, kowace ɓangare akwai abin da ake masa. Allah kiyaye mu.